Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 30 na marubuciya Sadiya Sakina, wanda ni Mama ne ke karanto muku. Exam ɗinsa ta matso sosai, sannan kuma ga bikin Muhibba wanda za ta auri yayan su Nazib. Dan gidan Baffa Usman. Abun a bazata ya bigi Sumayya dan bata san wainar da ake toya ba, sai auren kawai ta je. Damuwa ce ta tarce mata yawa, ga auren mai buga kuma exam, sannan gashi dole sai ta shiga cikin dangi, musamman sa Anti Maimuna da kowa. Idan an haɗu ta san chapter rayuwarta za a saka a gaba. Maimakon ta je biki ta ji daɗi, sai dai ta ji kanta kayan bakin ciki. Duk da tsakaninta da Maryam babu wani tashin hankali, amma ana haɗuwa za a ƙara wa abin tsanani har sai ya fi na da. Idan ita bata wargaza auren Maryam da Ahmad ba, ai masu zuga su za su wargaza a banza. Lissafi ta fara na zuwa bikin da kuma jarabawar. Rashin sa'a sai ya zo mata a ranar ɗaurin auren da na wuni, duk da tana da fefa za ta yi. Gaskiya kuma yanda take jin karatunta ba za ta je wajen biki ba, ta bar karatun da yake gabanta. Ta san dole mu yi bata yi fushi da ita, amma dole sai dai ta yi haƙuri. Idan ta gama jarabawa sai ta je har gidansu su sasanta. Ta wani wajen ma ta huta da zuwa wajen bikin ma. Dama ba wani fitaccen kaya ne da ita yanzu ba. Kayan da Ahmad ya mata na akwati ba ɗinke suke ba. Kayanta kuwa da take saka sun sha jiki. In ta ce za ta cire kuɗin ta yi ɗinki sannan ta yi zirga-zirgar biki, kaf ƙarewa za su yi, ta rasa yadda za ta yi. Gudun kar kowa ya gano halin da take ciki, ai mata surutu, dole za ta ba da uzurin makaranta kawai. Hakan kuwa aka yi, sun fara exam yayin da bikin mai ma yakan kama ana shirin farawa. Bayan sun yi wata fefa ne sun fito, ta tare na fefe kai ta gidansu. Rabanta da gidan tun ranar da aka kai ta gidan Ahmad. Hakan kuma yana daga cikin umarnin Abba. Ba a son a yi auren yarinya ta dinga zuwa akai akai ba tare da kwakwaran dalili ba. Sallama ta daga bakin falon gidan har ya fara tara mutane na biki, amma ba sosai ba. Ɗakin Hajiya Mama ta wuce, suna magana ita da wata mata akan wasu les da ta ga suna ɗagawa. Hajiya Mama, ina yini? Lafiya kalau, ke ce a gidan yau? Ya gidan naku? Lafiya kalau, ya shirye-shiryen biki kuma? Bikin auta ya zo. Kai yana rawa, ita dole za ta yi aure sai abin ya hau kanta. Na san ta fara kira na tana korafi. Duka dariya suka saka har da mai kayan da suke ciniki da Hajiya Mama. Baki ganta ba ko sun fita ita da direba da kuma kawayenta. Rabon aibi sai da nace ta bari, amma kai yana rawa ta ja suka tafi. In dama mu yi baka to idan ba za ta zo ba ni tafiya zan yi. Tafiya kuma daga zuwanki? Dama ba yini zaki ba. Na yi zaton kin fara zuwa kenan har a gama biki. Dan sun koyar da kai su mai tare da yin yar dariya ta ce, Wallahi tafiya zan yi kafin mutane ma su fara taruwa. Kafin mutane su fara taruwa, don yanzu da wuri ake yi. Jarabawa muke yi wallahi, gashi karatun yayi zafi sosai. Ni zan tafi, idan ta dawo faɗa mata na zo wajen ta, amma na tafi. Binta da kallo Hajiya Mama ta dinga tun daga kan kayanta har yanayin jikinta duk ta canja, ta yi wujiga wujiga na mutum mara zama waje ɗaya, kamar ba nutsuwa tattare da ita, kuma da alama mutane ne ba ta so su ganta sosai. Ko da macen ita ba mai son mutane ba ce, bare kuma yanzu da ba ta so a ga yanayinta. Hajiya Mama ta fahimce ta duk da bata tambaye ta me ya faru ba, sai ta mata da tare da cewa za ta faɗa mai ba. Haka ake so iyaye su kasance duk yanayin da yarki take ciki a gidan aurenta, matuƙar ba zuwa ta faɗa miki matsalar ta ba. Ke ce kika fahimce ta ba ta jin daɗi, bai kamata ki fara masifa kina dole sai kin dan mataki ba, wanda wani lokacin ma har takan kai ga auren ya mutu, wanda hakan bai dace ba, kuma abu ne da ya zamanto yawancin mutane a ƙasar nan tamu Hausawa, uwa ba komai ba ne ta raba auren yarta idan ba ta jin daɗin auren. Ki mata addu'a ko kuma ki nuna mata wasu dabarun da za su amfane ta da ƙarfafa mata gwiwa. Allah ya sa mu dace. Har Sumayya ta tafi, su mai ba su dawo ba, don sai wajen yamma suka dawo. Lokacin da Hajiya Mama ta faɗa mata zuwan Sumayya, tsalle ta fara tana haɗe fuska, wai ta yi mata rashin mutunci ta ki zuwa bikinta. Bayan na kowa tana zuwa, nata ne ta ce ba za ta zo ba. Wasa wasa ta ɗauki fushi da ita, kira 10 Sumayya ta mata ranar ɗaurin auren bayan ta fito daga exam, amma kememe mai bata ɗaukan wayar. Ita ala dole ta yi fushi. Ita ma Sumayya jijjiga kai kawai ta tare da yar dariya ta nufi library don ƙarya ta akan cewa exam uku ce da ita bayan guda ɗaya ce.
Dan kar ta je gidan bikin ne ta hakan. Yarinya, ba za ki gane ba ne, zuwa na auren ki ba zai daɗa da komai ba. Gidan ya tara mutanen da bana son mu zauna inuwa ɗaya da su. Sannan idan na je haka, abun magana zan janyo wa kaina. A zage na, a zage Ahmad idan aka ga kayan matarsa, sannan aka ganawa. Wasu su ce yayi min munafunci ne yasa na gina saka. Dan a ji tausayi na, na muzanta shi shi kuma. Yayin da wasu kuma za su ta zagin sa cewa ya fifita Maryam a kaina. Wannan magana ce bana so sam, wanda ban je ba. Idan da rabo, idan na yi abin kaina, na yi wa kaina abubuwa, ko kuma shi uban gayyar Allah ya sauko da zuciyarsa ya fara duba na, sai na ji abin da ya fi biki ma. Amma a yanzu kan ba ni ba zuwa. Duk magana ita kaɗai take yi wa kanta lokacin da ta kashe wayarta ta saka a jaka gudun kar ma dame ta da kira tana karatun jarabawa. An yi biki an ƙare, yayin da aka kai amarya ɗakinta da ke garin Zaria. Yanzu Hajiya Mama ce kaɗai a gida, daga ita sai masu aiki da kuma su Faruk. Sai mita take gidan zai yi mata fili. Mutane kuma ana ta tsokanar ta, wai ta yi musun ɗin ya autar ta kawai ne. Dariya ta yi don sam hakan ne a cikin zuciyarta kuwa. Sumayya ma an yi jaraba an gama, duk wanda ya ganta sai ya sake ganin ta. Duk ta fike ta lalace saboda karatu. Ranar da aka ce ta yi exam ɗin ƙarshe, sai da ta kusan yini tana bacci. Jefi hutun kwana 3 ba ta aka neme ta akan project. A ranta ta ce an gudu ba tsira ba kenan. Zuwa lokacin ta kusa yin kadda kuɗin da yake jikinta. Ƙarfin hali ne kawai take. Tana hanyar makaranta kafin ta iso gida take jin cikinta yana ɗan ɗaurewa ta ƙasa. Bata kawo komai ba a ranta ta dawo gida, a ranta tana hamdala. Yanzu kam ai ba za a neme ta da wuri ba, sai an daɗe. Haba, gaskiya karatun nan ba sauƙi. Na yi jarabawar ma, wato ba zan huta ba. Allah ya sa dai mu gama a sa'a, sai kuma mutum ya san me zai yi. Ita kaɗai take mitar ta tana cire kaya, tsayawa ta ta ɗanyi jim. Marar ta ce ta wani irin ɗaurewa wanda har sai da ta saki kara tana jefar da rigar da take hannunta wacce ta cire. Daga ita sai vest ɗin da wandon Pakistan ɗin jikinta wanda ta kasa cirewa. Daddafa gadonta ta tana riƙe cikin. Bacci ne yake ɗan ɗaukar ta, idan abin ya dawo sai ta sake farkawa. Haka tana wannan murƙususun har ta shafe awa 4 a haka. Iya galabaita ta galabaita zuwa lokacin. Jin danshi a jikinta ne yasa ta yunkura ta sako daga kan gadon ta kwanta a tsakar ɗakin. Abin da ta ɗauke shi wasa amma ya wuce tunaninta, ganin yadda jini yake tafiya a tsakar ɗakin kamar an yanka dabba, kuma wani daga jikinta yake. Ko lokacin da ta haifi ɗanta babu da iyakacin abin da za ta iya gani kenan. Kiran sunan Maryam ta fara, amma ta san jarrabawa kawai take yi, ba lalle ta ji ta ba. Idanta ne kai kan jakarta wacce ta dawo da ita daga makaranta, hannu ta jakai tana ƙoƙarin mikawa ta ɗauko ta. Allah ya bata sa'a ta ɗauko. Hannunta yana rawa, jikinta yana rawa, ta ɗauko wayar ta danna kiran Salma. Sai da ta mata kira uku bata ɗauka ba. Har ta fara duba nambar wani kuma wanda zai iya taimaka mata a lokacin, amma babu. Dan Maryam ta so ta kira to nambar ta ita ma ba ta shiga. Da ta sake bugawa ma sai ba ɗauka ba. Har ta ajiye wayar daga sunan Salma kan kiran ɗin da alama ta ga kiran. Ɗauka ta yi tana, "Hello Salma." "Na amsa Maryam, me ya same ki haka? Ki faɗa min." "Salma, ciki na gashi jini na ma zai kare, ina kwance a ɗaki na, ciwo na ya dawo. Amma ya fi na baya ma." Salati Salma ta buga cikin kidima kafin ta kashe kiranta. Tana neman mafita. Dan Sumayya tun daga wannan maganar bata sake cewa komai ba. Maryam tana baccin rana har an yi sallah bata tashi ba. Ta ji muryar mace tana sallama, sai kuma ta ji maganar Ahmad a falon. Fitowa ta tana amma ta kalli matar da fararen kaya na asibiti. Gaisawa suka yi da akwatin taimakon gaggawa a hannunta. Ta ce wa Maryam din dama an yi kiran emergency ne a nan gidan. Akwai patient Sumayya, barista Salma ce ta yi min waya. Sumayya kuma ɗazu fa ta dawo lafiyar ta kalau, anya kuwa baki dai ji bayanin sosai ba. To ki kaita ta duba mana, baki ji ta ce Salma ce ta kira ta ba? Nuna mata ɗakin Maryam ta da hannunta tare da cewa ga ɗakin nata can, ki shiga. Kamar minti 3 da shigar nurse ɗin ɗakin sai ga ta ta fito da gudu cikin kiɗima zuwa inda su Maryam suke tsaye. Hannunta sanye da safar hannu, ta yi jajir da jini. "Madam, dan Allah ki taimaka min, abin yayi tsanani don ko numfashi ma ba ta da shi." Binta Maryam ta baya suka koma da gudu ɗakin.
Yanda ta barta haka ta same ta kwance kamar an yanka ta. Kinkimar ta suka yi zuwa banɗaki, ganin tana nishi ƙasa ƙasa. Ruwa Maryam ta sirka mai ɗumi suka wanke mata jikinta. Ganin sun kusa gama ya sa nas ɗin ta barta a wajen, ita kuma ta dawo ta gyara ɗakin tare da fito mata da wata riga ta kai wa Maryam ɗin banɗaki. Shirya ta suka yi kafin suka dawo da ita ɗakin, allura ta ciro ta mata, dan dama Salma ta mata bayanin yanayin da take ciki. Kallon Maryam ta kafin ta ce, "Na yi mata allura, amma saboda jinin da ta zubar dole za a kai ta asibiti a ƙara mata jini yanzu." "Ok, shikenan, bari na yi wa mijinmu magana." "To ki shirya ta sai mu tafi asibitin." Tunda nurse ɗin ta zo a razana, hannunta duk jini, ta sa ta ja Maryam ɗakin ta. Ahmad yake tsaye a wajen bai motsa ba, tunani ya tafi akan idan abin yayi tsanani ta rasa ranta fa, kuma dole akwai sakacin su tunda har na waje ma ya sani ya turo wani, amma su suna gidan ba su sani ba. Maryam ce ta katse mishi tunaninsa da yake a lokacin, ta ce, "Ya Ahmad, an gyara ta saboda jinin da ta fada ta saboda jinin da ta zubar. Nurse ɗin ta ce dole a kai ta asibiti yanzu don tana buƙatar ƙarin jini." "Ƙarin jini kuma? Me ya faru da ita?" "Gaskiya ban sani ba, amma da alamu kamar Salma ta san me yake damunta, dan ita ta faɗa wa nurse ɗin allurar da za ta yi mata." "Ok, shikenan, ku fita da ita, bari na ɗauko key ɗin motar." Daga haka ya tashi ya nufi ɗakinsa, ita kuma Maryam ta koma ɗakin Sumayya. Ranga-ranga nurse ɗin da Maryam suka ɗauko ta daga ɗakin ta. Daidai nan shi kuma ya ɗauko key ɗin a ɗaki. Gani yadda jikinta ya shika ta musu nauyi ne yasa ya je wajen su ya ɗaga ta cak a jikinsa zuwa cikin motar. Ita kuma duk bata san ma me ake yi ba har aka isa asibitin. Akan kujerar taimako aka saka ta, yayin da shi kuma Ahmad ya nufi wajen ɗiban jinin. Gwada shi aka yi ko yana da wata cutar, dan ya san tunda nasa O+ ne zai yi mata. Babu bata lokaci ya kwanta, aka ɗibi jinin aka saka mata. Don kwanciya ya dan huta, ita kuma Maryam tana zaune a wajen. Da yake leda ɗaya aka saka mata kuma da sauri yake zuba saboda na emergency ne, kafin isha har ya ƙare. Lokacin da Ahmad ya dawo daga sallar magariba har jinin ma ya ƙare. Kallon su take ɗaya bayan ɗaya lokacin da ta farfaɗo tana tuno abin da ya faru. Likitan da ya karɓe ta ne ya shigo ɗakin ɗauke da fefa hannun sai ya miƙa wa Ahmad. "Za ka yi signing a nan, za mu sallame ku, amma idan wata matsalar ta faru za ku iya dawowa. Sannan ta rage bawa kanta damuwa sosai da wahalar da kanta. Har yanzu mahaifarta bata dawo da ƙarfinta ba, shi yasa idan ta zo period mahaifarta take buɗewa, jijiyoyin cikinta jini ya riƙa zuba babu tsayawa." "Kamar ya mahaifarta bata dawo da ƙarfinta ba kuma?" Yar dariya likitan ya kafin ya ce, "Ta yi amfani da ƙwayoyin zubar da ciki masu ƙarfi ba bisa ka'ida ba, sannan kuma ta samu doguwar naƙuda a wancan cikin na baya, wanda hakan ya sa mahaifarta ta yi rauni sosai. Dole tana buƙatar ta dinga kiyayewa idan irin hakan ta sake faruwa a gaba. Ta yi amfani da maganin da take amfani da shi a kan lokaci, sannan da alama ta ba wa jikinta wahala sosai da rashin hutu sosai, shi ma ya taimaka mata wajen zubar da jinin da yawa." Hannu ya ba wa Ahmad suka yi musabaha kafin ya fita daga ɗakin. Rantsa idan ta Sumayya ta yi ko kaɗan ba ta son tuna matsalar da take da ita, sai dai babu yadda za ta yi ne. Murya Ahmad ta jiyo yana ƙara rura wutar da ke cikin kirjinta da maganarsa. "In shine zaki langabe mutane, ashe kin san abin da kika aikata a baya. Har da kisan kai kika yi, sannan kika cutar da kanki." Cikin tsawa ta mayar da Ahmad martanin maganarsa tare da dora idonta cikin nasa dan ya ga ainihin abin da ke cikin ranta. "Ban zubar wa kaina ciki ba, zalunta ta aka aka zubar min da ɗa, sannan aka illata ni. Ka bar ni na ji da zafin abin da aka yi min ɗin, ba sai ka ƙara ɗora min cewa na yi wa kaina ba. Me yasa kowa ke ƙoƙarin ɗora abin ne a kaina?" Kuka ta rushe da shi wanda daga gani ta daɗe tana riƙe shi a ranta. Jikinsu ne ya sanyi har da Maryam ɗin, don ba ƙaramin abu ne ke sakawa Sumayya kuka ba. Maryam ce ta karasa wajenta tare da jata jikinta tana rarrashinta. A haka suka fita suka tafi gida, har sannan Sumayya tana jin zuciya. A wani wajen mai nama Ahmad ya tsaya ya siya mata, sannan ya haɗa mata da madara katan guda ɗaya. Bayan sun isa gida, bayan sun shiga gida ne ran Sumayya har yanzu bai dawo daidai ba, ta fara takawa hankali zuwa ɗakinta. Ta ji Ahmad din ya kira sunanta karan farko kenan tun zuwan ta gidan. Sai ta tsaya tana jiran ta ji me zai ce mata.
Leda siyayya da ya mika mata guda ɗaya, sai kuma madarar ruwan da ya siyo, ita ma ya mika mata. Ga wannan nan, ki dinga sha akai akai, idan ta kare ki mun magana, ki kula da kanki. A hankali yayin maganar kamar ana yi mishi dole. Yana yin maganar kuwa ya shige ɗakin sa, ya bar Sumayya tsaye baki buɗe tana bin shi da kallo har ya shige ɗakin nashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.